Mu'amalanmu, na zamantakewar rayuwarmu, na bukatunmu, na hanyoyin kuɓuta namu, na nau'i-nau'i na shari'a namu da muke nema, da wasu abubuwa na ƙere-ƙeren rayuwa, na hikima, na kimiyya da sauransu na zamantakewar duniya, to ba a bar shi ba face an faɗe shi a cikin Alƙur'ani. Shine ma'anar ma farratna fil kitabi min shay. Wannan ma idan kana bibiyan malamai masu zurfafa bincike game da ayoyin Alƙur'ani, za ka ta jin abubuwan al'ajabi bila adadi, ko abin da ya danganci ƙere-ƙere a irin wannan zamanin ko fasaha, sai ka ga an faɗo maka aya a ce ayar Qur'ani ta riga ta yi magana game da wannan abu. Ga su nan masu yawa ana karanta mana. Yanzu ayar da muke ciki kanta tana mana magana akan dabbobi. Ashe kaga da ka kalli Discovery Channel yanzu, abin da zai baka mamaki ya burge kai idan kana ganin mu'amalar dabbobi, amma sai ka tuna dama Qur'ani ya ba da labari. To dama littafi ya ce bai bar komai ba face ya ba da labari. In abu ne wanda ya danganci wato a gine-gine, sai ka ga Alƙur'ani ya ba da labarin yadda ake sarrafa gini ya yi kyau da sauransu. Wa qala fir'aunu ya Hamanu ibni li Sarhan la'alli ablughu al-asbab fa awqid li ya Hamanu ala tin. Kaga nan duk maganar gini ne wanda an hura da wuta kuma yayi ƙarfi kuma yayi shekaru bai ɓaci ba. Haka ne shi ma Zulkarnaini maganar ginin sa, idan ka duba za ka ga hikima wajen yin gini a wannan ɓangare. Jiragen ruwa da suke tafiya akan ruwa, kana gani abin yana baka mamaki, iska ne ke tafiyar da su. Su masu kimiyya sun san da haka. To Qur'ani ya riga ya ba da labari. Don Allah na faɗi a cikin suratul Shura, ya ce wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskinu ar-riha fa yazlalna rawakida ala zahri. Allah ya ce daga cikin ayoyinsa su ne manya-manyan jiragen ruwan da muke gani suna kai kawo a cikin teku tamkar katon dutse. Amma idan Allah ya so, yuskinu riha, zai iya riƙe iska, fa yazlalna rawakida ala zahrihi. In ya riƙe iska ba ta kadawa, to jirgin ruwa sai dai ya wuni bai yi gaba bai yi baya ba, yana nan a tsaye. To ayan na gaya ma shi iska ke tafiye da ne jirgin ruwa ma a karo. Kimiyya ya tabbatar da haka, Qur'ani ya riga ba da labari. Ba wannan kadai ba, malamai suka ce ko irin katafila, crane da ka gani suna ɗaukar abin nauyi, kaga katafila ta tafi wani abu mai nauyi ta ɗaga shi. Me ya ƙarfin nata? Iska ne. Shi ne iskan da kaji Allah subhanahu wa ta'ala na faɗi a ayoyi masu yawa, ya ce mun aiko da iska mai ƙarfi, dan ka san iska matattara ce da ƙarfi. To Alƙur'ani ya riga ba da labari akan haka. In abu ne wanda ya danganci wato a ƙudan zuma da irin fasaha da hikima da Allah ya masa, ga ayoyin nan a cikin Alƙur'ani. Ina ga wani darasin musan da muke so din na hali, ai mun karanta kuma mun fara da sharhi akan haka, ka ji abin al'ajabi mai yawa, amma Alƙur'ani ya riga ya ba da labari. To da wasu su masu yawa wanda bincike irin na wannan zamanin ke ganowa, su tara duniya suna tunanin za su faɗi wani sabon abu, sai a ce a'a, kun makara. Qur'ani ya riga ya ba da labari tun shekara 1400 baya. Duk wani yana ƙarƙashin ma farratna fil kitabi min shay. Ba mu bar komai ba a cikin wannan littafi face mun ambata shi. Summa ila rabbihim yuhsharun. Sannan dukkanin halittu baki ɗaya zuwa ga ubangijinsu ne za a tara su domin yi musu hisabi. Sai aya ta gaba.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشأ الله يجعله ومن يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Allahu akbar. Aya ta ambata cewa wallazina kazzabu bi ayatina. Haka ne ko? Na'am, aya ta ce wallazina kazzabu bi ayatina. Kuma amma su wanda suka karyata ayoyin Allah, summun wa bukumun fi zulumat. Sun kasance kurame kuma sun kasance bebaye fi zulumat, a cikin duhu mai yawa. Abinda ayar ke nufi, Suna ta neman wai a nuna musu ayoyi, a nuna musu wani abun mamaki, abun al'ajabi. To sai aka karanta mana duk dabbobi da muke gani fa ba su suka yi kansu ba, Allah ne ya halicce su kuma ya kaddara musu rayuwa da kuma mu'amala da sauransu. Su kadai idan ka tsaya ka duba su, to ka tunda girman iko na Allah, ka bauta mai shi kare kawai. Amma sai dai su kafirai har yanzu hankalin su baya zuwa ga wannan. Ba sa kai hankalin su kalli cewa ubangijin da ya yi ni shi ya yi wancan dabba. Inda ya so da ni ya yi ni a dabba, ita dabba ta kasance mutum. Amma bai haka ba, sai ya min rahama ni ya yi ni mutum da kuma daraja, ita kuma wannan dabban ga a matsayin da ya ajiye ta. To da sauransu masu yawa, amma sai da su kafirai ba sa duba wannan, su dai kawai sun kasance summun wa bukumun fi zulumati. Kawai sun zama kurame kuma sun zama bebaye a cikin duhu mai yawa. Ma'anar sun zama kurame shine duk abin da za a gaya musu ba zai shiga kunnen su su amfana ba. Wannan daidai suke da kurma wanda bai ma jin abin da kake faɗi, sai dai kawai ya ga bakinka yana motsi. Wa masalin lazina kafaru ka masalin lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Summun bukumun umyun fahum la ya'qilun. A suratul Baqara aya ta 172. To da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su kurame kuma bukumun, sun zama bebaye. Saboda me? Saboda ba abin da suke faɗi na hujja ko dalilin gaskiya. Duk abin da za su faɗa domin su yi jayayya da ayan Allah ne, to su da wanda yake bebe bai iya magana ba sun zama ɗaya. Domin duk iya daɗewar suna jayayya da ayoyin Allah ba za su iya rushe gaskiya ba. Don haka sun zama bebaye a wannan guri kenan, ba a jin gaskiya ko kuma dalili ko hujja daga bakinsu. Fi zulumat, suna a cikin duhu mai yawa. Duhu na shirka, duhu na kafirci, duhu na munafurci, na shakku da sauransu masu yawa. Man yasha illahu yudlilhu, kuma haka yake, mashi'a ce ta Ubangiji, duk wanda Allah ya so sai ya bar.